Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau sanarwa ce akan NIRSAL, wato NIRSAL Microfinance Bank sun ƙara buɗe portal ɗinsu wanda mutum zai yi applying na loan da suke bayarwa na non-interest, wanda kwanakin baya, ko in ce watannin baya da suka wuce, bayan wancan na farko da aka yi, sun ƙara buɗewa na non-interest wanda mutane suka yi applying, kuma daga baya akwai waɗanda aka tutturawa message na congratulation, wato na wanda za a bawa. So yanzu kuma again sun ƙara buɗewa, wanda bai samu ya yi applying ba da kuma wanda ya yi applying amma bai ga message na invitation ba, so zai iya ƙara cikewa kamar yadda suka ce. So wannan shine dai portal ɗin kamar yadda kuke gani, mutane sun san shi dama, amma again za mu ƙara ajiye muku link a description da kuma comment na wannan site ɗin, sai mutum ya shiga ya yi applying, sannan kuma a ci gaba da addu'a. So kamar yadda kuke gani, idan mutum ya buɗe shi kamar haka, gashi nan ga non interest nan. In za ka applying, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta "Apply for non interest facility". Sannan ga commercial loan nan wanda shi ba su buɗe shi ba, sai kuma na ƙasa ga na COVID-19 loan nan. So duka waɗannan a baya daman duk kowanne an yi su, an yi COVID-19, sannan an zo an yi wannan commercial loan ɗin wanda har yanzu ba su gama turo wa mutane message ba a kai. So again sai kuma suka ƙara buɗe portal ɗinsu ga waɗanda za su cike wannan non-interest ɗin, wato gashi nan wannan na farkon kenan, non-interest facilities. So da mutum ya shigo nan, kun gansu nan su uku, to amma wannan na farkon shi kaɗai ne a buɗe. Kawai sai mutum ya taɓa gurin nan da aka rubuta "Apply for non-interest" ɗin nan, gashi nan mun taɓa shi. So da ka taɓa shi haka zai kawo ma kamar nan, gashi nan non-interest facilities, wannan TCF facilities, "Select a facility type below to proceed." So sai ka zaɓi wanda kake so a ciki. Ga su nan kamar yadda kuke gani guda biyu ne, sai mutum shiga sai ya karanta. Ga non interest TCF nan. So wannan, the CBN introduced the 50 billion non-interest target credit facilities to support household and the SME. So kun ga wannan na farkon shine na household da kuma SME, sai kuma na ƙasa non interest, wato na AGSMEIS, wanda shi ma gashi nan again an ƙara buɗe shi. Gashi nan customers that are traders, product, food, electrical, ga su nan dai su ma wannan mutum zai apply. So sai mutum ya zaɓi wanda yake so a ciki, ga su nan, ko ka zaɓi na farko ko ka zaɓi na biyu. So bari mu gwada da na farkon nan, wato shine wannan na household ɗin nan, wannan kenan. So kawai sai mutum ya taɓa gurin nan da aka sa apply. So da ka taɓa apply ɗin, again zai ƙara kawo ka nan, non interest TCF facilities application, click on an option below to proceed. So again gashi nan zaɓi ne guda biyu, akwai apply for household facilities non interest, sannan akwai apply for SME facilities non interest. So daman kun san guda biyu ne, akwai household wanda shine na individual, sai kuma na SME wanda suke da wato masana'anta, wato ƙaramar masana'anta. So again sai ka zaɓi wanda kake so a nan. So bari mu zaɓi na farko again, wato apply for household facilities, wannan kenan. So bari mu zaɓe shi. So again da mutum ya shiga cikin nan zai kawo mai kamar nan haka. So in ya kawo ma wannan abin, wata browser ɗin zai kawo ma, wata browser ɗin kuma baya kawa. So bari mu selecting ɗinsa. So gashi nan a ƙasa kamar yadda kuke gani, step 1, gashi nan aka ce application status. So idan sabo ne kai baka taɓa yin apply ba, sai ka taɓa new ɗin nan. Idan kuma returning ne kai, kawai sai ka taɓa returning. So bari mu gwada da new ɗin nan, kawai sai mutum ya taɓa new ɗin nan. So again in ka taɓa za su ƙara tambayar ka, sai ka sa continue. So da ka sa continue zai kawo maka nan mara haka. Again sai mu ƙara taɓa next. So in ka taɓa next, gashi nan zai tambaye ka ka sa BVN ɗinka. So sai mutum ya je ya kwafo BVN ɗinsa ko kuma ya rubuta. Da ka sa BVN ɗin naka, ga guri nan da aka rubuta validate, kawai sai mutum ya taɓa shi. Gashi nan na rubuta BVN ɗina, kawai sai na taɓa inda aka rubuta wannan validate ɗin nan, gashi nan, nan gurin kenan, gashi nan zan taɓa shi.
In ka sa BVN ɗinka, kawai sai ka taɓa shi validate. So da ka taɓa shi, zai tafi yayi validating. So gashi na wani lokacin daman za ka ga suna sa ma haka, gashi nan bai yi validating ba. So sai mutum ya ci gaba da gwadawa, network ne wani lokacin in yana haka. So da zarar ya sa ma, ya yi ma validating, zai nuna ma sunanka da yake akan BVN ɗinka da date of birth ɗinka da sauransu. So kawai sai mutum ya taɓa next. So da ka taɓa next, zai kawo ka nan inda za ka rubuta application detail ɗinka. Ga su nan inda za ka sa enter your first name, za ka sa first name ɗinka, sannan ka sa last name ɗinka, sannan ka sa other name ɗinka idan suna uku ne, sai kuma ka sa gender. In ka gama sawa, kawai sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta next ɗin nan. Idan kuma mutum return ne, wato wanda ya taɓa yin apply, akwai wasu nambobi da suke bayarwa. So wannan lambobin mutum zai sa, da mutum ya sa su za su kama information ɗinsa, kawai sai ya ci gaba da applying ɗinsa. Yawwa, da ka sa sai ka sa next, zai ƙara kawo ka wani pejin, shi ma sai ka ƙara cikewa. Zai ƙara kama wani pejin, sai ka ƙara cikewa kamar da yadda muka yi bidiyo kwanaki. Idan mutum yana so ya ga bidiyon na yadda ake cikewa gaba ɗaya, wanda na san ba wahala ne da shi ba, mutum ma wani ba sai ya kalla ba, daga wannan in kan mutum ya ci gaba zai ga inda zai shiga ya yi applying. So ba sai mun yi wani bidiyo mai tsayi ba a kai, tunda mun taɓa yin bidiyo kuma exactly hanya iri ɗaya ce. So idan mutum ya duba cikin videos ɗinmu na jobs, insha Allahu zai ga bidiyo da muka yi akan yadda ake cike shi wannan abu. Iri ɗaya ne sak portal ɗin da wannan da kuma wancan da suka yi, kuma mun riga mun yi bidiyo a kai. So sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi applying, sannan kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. So a nan nake so in kawo ƙarshen wannan bidiyo, ba sai an yi wani dogon surutu ba tunda already akwai shi. So har ila yau muna roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan ya mana sharing domin 'yan uwa su gani. Mun gode.